أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Za mu ci gaba da karatun Kitabul Azkar. Ina za a tashi?
Faslun qala Allah ta'ala innal muslimina wal muslimat.
To haka kaga wajen.
Ina Bismillahir rahmanir
To bismillah. To bismillahir rahmanir rahim.
Faslu.
Wannan fasali ne.
Qala Allah ta'ala.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
Innal muslimina wal muslimat.
Haƙiƙa musulmi maza da musulmi mata.
Ila qawlihi ta'ala.
Haƙi zuwa inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce,
Wazakirina Allah kaseeran
da masu yawaita ambatan Allah maza da masu yawaita ambatan Allah mata.
A'adda Allahu lahum maghfiratan.
Allah ya tanadan musu gafara Da lada mai girma.
wa ajran azima. Warawayna fi Sahih Muslim.
Mun ruwaito a Sahihun Muslim daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi,
an Abi Hurairah radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce,
Sabaqal mufarriduna.
A mufarridun masu tserewa wanda suka tsere wani wajen ambatan Allah sun huce sun gabata.
Qalu.
Sahabbai suka ce, Suwaye mufarriduna masu tsere wannan ya Rasulullah?
Wamal mufarriduna? Qala.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, masu ambatan Allah maza, masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah da yawa mata.
Azzakiruna Allah Qultu.
Duk abin da za ka yi ba za ka riski masu yawaita ambatan Allah ba. Shi yasa ake faɗa yawaita ambatan Allah shine babban ibada, ba ibada da ta kai ambatan Allah. Domin hatta manyan ibadu, sallah kanta Allah ya shar'anta ta ne don a ringa ambatansa, don a ringa tuna shi. Wa aqimis salata li zikri. Bayan Allah ya faɗi sallah, ya faɗi matsayinta cewa lallai musulmi ya tsaya ya tsaye da sallah, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar, sai ya ce me wala zikrullahi akbar. Ashe duk matsayin sallah ambatan Allah gaba yake da ita. Ita kanta sallar in bata gada wa ɗan adam ambatan Allah ba, sai ya zan ba a samu abin da ake buƙata daga gare ta ba. Wannan da yake nuna mana girman tsayawa a ambaci Allah. Qultu, nace in je a Muhyiddin Nawawi,
Ruwiyal mufariduna
a wata ruwaya mufarriduna da shaddar ra, wata ruwaya mufriduna, mufriduna.
wa takfifi, Wal mashhur alladhi
Zance da ya fi shura wanda mafi yawan malamai suka tafi a kai A tashdidu labarin mubtada ne, cewa a faɗa da shadda mufarriduna din.
tashdida. Wa alam.
Ka sani ayatul karimata, cewa wannan aya mai girma
anna hadhihi al-aya mimma yanbaghi
an ya tamma bi ma'rifati ya sahibu hadha kitab, yana daga abin da ya kamata wanda yake so ya amfani da wannan littafin ya himmantu da saninta, saboda ya gane muhimmancin ambatan Allah. Wannan dai littafin an tara shi ne dan a koya wa bayi, dan a nuna wa bayi irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ambatan Allah a dukkan halayensa, da irin yadda ake so a ambaci Allah a duk wani hali da dan adam ya tsinci kansa akai. To duk abin da zaka yi, in ka san matsayin da zaka cimma in kayi, ai sai ya zamo ka fi jin daɗin yi, zuciyarka tafi nutsuwa da kai haka.
Wa qad iktulifa fi zalika.
An samu bambancin fahimta tsakanin malamai akan wane matsayi ne mutum musulmi zai ɗauka har ya zamo an ce shi ɗinnan yana cikin masu ambatan Allah da yawa. Me za ka yi ya zamo ka samu shiga cikin masu ambatan Allah da yawa? To an samu bambancin fahimta tsakanin malamai a game da wannan.
Faqala al-imam Abu al-Hasan al-Wahidi.
Shugaba Abul Hasan al-Wahidi, ɗaya daga cikin gaggan malamai masu tafsiri, ya faɗa.
Qala Ibn Abbas.
Ibn Abbasin ya ce,
Al-muradu yazkuruna Allah fi
abin da ake nufi da wannan shine suna ambatan Allah bayan sun gama salloli na farilla, kuma suna ambatan Allah safiya da maraice.
wa guduwan, Wa fil mabaji.
Suna ambatan Allah wakacin da suka zo kwanciyar bacci.
Bayan da a yanzu aka gadarwa mafi yawa samari da ma wanda ba samarin ba, sai ka ga ɗan adam saurayi ya yi bacci, waya ce a hannunsa yana kalle-kalle ko yana browsing har bacci ya ɗauke shi, da haka zai bacci. Wani lokacin sai ya farka ma ya ce bara ya kashe ko. Wanda yadda ake so a addini ya zama sanda za ka yi bacci, kai bacci bisa ambatan Allah. Ba a hana musulmi ya browsing wanda zai amfane shi ba, amma kome abin da yake muhimmi mu gane a rayuwa, kome da wakacinsa, kome da wakacinsa. Wakacin da za ka ware kafin kai bacci minti 5 zuwa minti 10 a ce ka ambaci Allah, bacci ya ɗauke ka akan gurbin ambatan Allah, ko ma baccin ya ɗauke ka kana cikin ambatan Allah, me ya fi wannan daɗi? A wannan hali idan a wannan baccin ya zamo shine baccinka na ƙarshe, ka koma ga Allah, ai ka koma da cikakken shiri. Amma ka koma ga Allah kana kallace-kallace na wani abu can daban, ba ruwanka da Allah, to da wani hali ka koma ga Allah kenan?
وكلما استيقظ من نومه
Da duk sanda zai farka daga bacci, sanda ya farka daga bacci ya zama babban abin da zai fara zuwa bakinsa ambatan Allah.
وكلما غدا أو راح من منزله
Da duk sanda zai fita da safe ko zai fita da yamma daga gida, ya zamo zai ambaci Allah.
ذكر الله تعالى.
To in yana wannan sai a ce an rubuta shi a cikin zakirun Allah kasiran wa zakirat.
وقال مجاهد:
Malam Mujahidu ko ya ce, ɗaya daga cikin gaggan tabi'ai masu fassara Qur'ani.
لا يكون من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات
Ai musulmi ba zai zamo cikin masu ambatan Allah maza da yawa ba ko masu ambatan Allah mata da yawa ba, sai ya ambaci Allah yana tsaye da yana zaune da yana kwance ma.
حتى يذكر الله قائما وقاعدا ومضطجعا. وقال عطاء: من صلى الصلوات خمسة
Ada'u ya ce, Hamsa, wanda ya sallolin nan guda biyar da suke farilla akan dukkan musulmi tare da kula da haƙoƙinta, to ya shiga cikin wanda Allah ya ce masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah da yawa mata.
بوقوتها فهو داخل في قول الله تعالى: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. هذا نقل الواحدي.
Duk wannan bayanin da aka yi abin da Wahidi ya ciro ne a tafsirinsa. Wahidi yana tafsirai wajen guda uku daban-daban, akwai Wajiz, akwai Wasit, akwai Basit.
وقد جاء في حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أيقظ الرجل أهله من الليل
Hakika ya zo a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda gare shi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan namiji ya tashi matarsa, ya tashi iyalinsa da daddare, fa sallaya suka yi sallah,
فصلى أو صلى ركعتين جميعا
ko aka yi suka yi sallah raka'a biyu gaba ɗaya, ya mata limanci suka yi sallah raka'a biyu tare,
كتب في الذاكرين الله كثيرا والذاكرات.
to da mijin da matar za a rubuta su a cikin masu ambatan Allah da yawa maza da mata.
هذا حديث مشهور
Wannan hadisi ne wanda yake mashhuri.
رواه أبو داود والنسائي وابن ماجه في سننهم.
Abu Dawud da wannan Sa'i da Nasa'i da Ibn Majah duk sun ruwaito hadisin a cikin sunnoninsu.
وسئل الشيخ الإمام أبو عمر ابن الصلاح
An tambayi shugaba jagora Abu Amr ibn Salahi, Abu Amr ibn Salahi, wanda ɗan garin mai wannan littafin ne, mutumin Dimishka ne kamar shi mai wannan littafin, kuma sun haɗa zamani kaɗan. Abu Amr ibn Salahi ya yi wafati hijira ta 643, wanda shi Nawawi mai wannan littafin an haife shi hijira ta 631. Shi yasa sai da mai wannan littafin ya shekara 12 sannan Ibn Salahi ya wafati. Amma kuma duk iyaka bincike ba a ga inda suka haɗu ba. Ta yiwu saboda shi mai littafin sannan yana ƙarami, kuma ana ganin ma shi an haife shi ne a ƙauyen su Nawa. Nawa ɗin ƙauyen Dimishka ne, gari ne wanda yake dab da Dimishka, kamar irin Kano a ce Dawanau ko abin da ya kama da haka. Amma dai ba a ruwaito sun haɗu ba. An tambaye shi daga gwargwadon da shi mutum in ya kula da shi za a ce ya shiga cikin masu ambatan Allah da yawa maza ko masu ambatan Allah da yawa mata.
عن القدر الذي يسير به من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات، فقال:
Sai Abu Amrin Salahi ya ce,
إذا واظب على الأذكار المأثورة المثبتة
idan ya lizimta zikiran da aka ruwaito tabbatattu safiya da maraice, da wanda aka ruwaito a waƙutta da halaye mabambanta dare da rana, Duk wanda wannan ko an bayyana su a littafin Amal Yawmi wal Laila.
صباحا ومساء في الأوقات والأعوال المختلفة ليلا ونهارا وهي مبينة في كتاب عمل اليوم والليلة. كان من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات.
A zai zamo daga masu ambatan Allah da yawa maza ko masu ambatan Allah mata da yawa.
والله أعلم.
Allah shine masani.
فصل.
Akwai wani da yake cewa allailu ya amalu wan naharu kilahuma ya zal basirati fi kafa amal fihima wa huma jami'an yughniyanika fastahi bi sana'il ma'ruf an tughnihima. Dare da rana aiki suke akan su ga bayanka. Dare kullun aiki yake akan sai ya ga bayanka. Rana kullun yini aiki yake kullun akan ya ga bayanka. To amma kai me za ka yi? Kai ma kai ƙoƙari kai naka aikin a cikinsu, yanda zai zamo in sun ga bayan naka ma a sura ne amma ba a zahiri ba.
No.
Zai zama ganin bayan naka da suka yi kamar mutum ne da yake cikin gida irin namu na lungu na abin nan na ƙasa, aka mai da shi GRA, GRM ma inda ake faɗarta. Yanzu dan Allah wannan an ga bayansa, ai gaba ya ta ko ina.
No.
To kai aiki a cikinsu, ka ambaci Allah, ka koma ga Allah, za ka shiga cikin zakirin Allah kasira wa zakira. Ka koma ga Allah haka me Allah ya faɗa? A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima.
No.
To girman lada wajen Allah wa ya san yawansa? In wanda yake ma mutum kamar ka ya ce zai baka abu babba, aka ce a ai irin su Bill Gates dai ko Dangote ko abin nan za su yi ma kyauta, wa ya san miliyoyin da za su baka? To ballantana ko wa san gidan da za su ɗauka su baka na GRA ɗin ko abin da, to ballantana Allah ne yake zai baka. Ai kaga sai kai ma kaga bayan su kenan. To wahuma jami'an yufniyanaka, da daren da rana kullun ƙarar da kai suke. Fastahi bi sana'il ma'ruf an tufnihima. To kai ma kai ƙoƙari ka ga bayan su da ayyukan alheri. Wannan yinin na ga bayansa da yin ayyukan alheri, ba ayyukan banza ne ba har ya ƙare min. Ko wannan daren na ga bayansa da ayyukan alheri, ayyukan alheri ne a daren har ya ƙare, ba ayyukan banza ne ba. Shi yasa da ya ƙoƙarin ya ga ya ƙarar da ni, ni ma na yi ƙoƙarin in ga na ƙarar da shi, amma da ayyuka na alheri. Shine allailu ya amalu wan naharu kilahuma ya zal basirati fika fa amal fihima wa huma jami'an yufniyanika fastahid bi sana'il ma'ruf an tufnihima. To faslu ga wani fasalin ajma'ul ulama, malamai sun gamu bisa cewa daidai ne ambaci Allah da zuciya ko da harshe ga wanda yake bai da alwala ko wanda yake cikin janaba ma, ko wanda ce tana cikin jinin haira da wanda ba take cikin jinin biki.
أجمع العلماء على جواز الذكر بالقلب واللسان للمودس والجنوب والجنوب والعائب والنفساء، وذلك في التسبيح والتهليل والتحميد والتكبير والصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم
Wannan dangane da tasbihi ko la ilaha illallah, faɗin subhanallah ko la ilaha illallah ko alhamdulillah ko Allahu akbar, was salati ko yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wa'annan sa iya yi,
والدعاء وغير ذلك.
ko yin addu'a da wani wannan.
ولكن قراءة القرآن حرام على الجنوب
Sai dai karatun Qur'ani haramun ne ga wanda yake da janaba da mai haira.
والعائب،
A nan akwai saɓani. Mu a mu mace mai jinin haira ta iya karanta Ƙur'ani, kuma a mu malamai suka ce ko da da dubawa, amma ba ta da ikon ta ɗauka. Shi yasa a iya je Ƙur'anin a gabanta tana dubawa tana karantawa, in ta zo wajen juya takarda wani ya juya mata. Yawa wani ya juya mata ta ci gaba da karatu a wannan hali. Yawa a masabanmu. Amma a wajen Shafi'awa mace mai haira ba ta karanta Ƙur'ani ba. Wani fasa haka nan mai jinin biki daidai za su karanta kaɗan ne ko da yawa,
سواء قرأ قليلا أو كثيرا حتى بقى
har ko da sashen aya. Shi ma nan akwai saɓani a masaban mu. A masaban mu ya wanda take cikin janaba, wanda yake cikin janaba ya iya karanta kamar ayatul kursi dan neman tsari ko dan kafa dalili.
ويجوز لهم إجراء القرآن على القلب
Amma duk wa'annan ya halatta gare su ijra'ul qur'ani, su gusar da su gudanar da qur'ani a zuci, sa iya karatu a zuci ba tare da sun faɗa ba.
من غير لفظ. وكذلك النظر
Waka zan nazaru, haka nan sa iya duba a qur'ani wa imraru, su shuɗa da qur'anin a zuciyarsu.
في المصحف وإمراره على القلب.
قال أصحابنا.
Malamanmu suka ce ya halatta ga wanda yake cikin janaba, daidai namiji ne ko mace, ko mace da take cikin jinin haira, sa iya cewa yayin afkuwar musiba inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
ويجوز للجنوب والحائض أن يقول عند المصيبة: إنا لله وإنا إليه. وعند ركوب الدابة: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Ko yayin hawa dabba su ce subhana allazi sahara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin.
وعند الدعاء:
Ko yayin da addu'a za su yi addu'a sa iya cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة. إذا لم يقصدا به القرآن.
Idan fa ya zama wannan gaba ɗaya da suka faɗa ba sun faɗa ba ne da nufin Qur'ani.
ولو ما أن يقولا بسم الله والحمد لله
Wanda yake cikin janaba ko mace da take cikin jinin haira sa iya cewa bismillahi walhamdulillah.
إذا لم يقصد القرآن،
Idan dai ba nufin su karanta Qur'ani da faɗa haka ba.
سواء قصد
Daidai a ƙasa dan zikira sun nufi ambatan Allah ne ko sun faɗa ma ba tare da wata manufa ba.
أم لم يكن لهما قصد. ولا يأتمان إلا إذا قصد القرآن.
Ba za su zunubi ba sai fa idan ya zama sun nufi Qur'ani ne da faɗar haka.
ويجوز لهما قراءة ما نسكت تلاوته،
Tilawatuhu ya halatta mai janaba ko wadda take cikin jinin haira su karanta abin da da Qur'ani ne amma aka shafe karanta shi.
كالشيخ والشيخة.
Kamar ashehu wa shayatu idza zana ya farjimuhuma, to sa iya karanta wannan.
وأما إذا قال الإنسان
Li insani, amma da za su ce da wani mutum huzul kitaba bi quwwa, ko auqala ko suka ce udhuluha bi salamin aminin da wannan gairar Qur'ani da zamo da faɗa haka ɗin suna nufin wani abu daban ba Qur'ani ba, to ba faɗar tasu haka bai zama haramun ba.
أو قال ادخلوها بسلام آمنين وناوي ذلك، فإن قصدا غير القرآن لم يحرم. وإذا لم يجد الماء تيمم،
Idan mai janaba ko mai jinin haira ba su samu ruwa da za su yi wanka ba, tayammama, sa iya taimama. Mai janaba ya rasa ruwan da zai wanka, to ya iya taimama. Ko mai jinin haira, jinin hairan ya ɗauke, ba ta samu ruwan da za ta yi wanka ba, to ta iya taimama.
وجاز لهما القراءة.
Sannan in suka yi taimama sa iya karatun Ƙur'ani.
فإن أحدث بعد ذلك
Bayan sun yi taimaman nan, da taimama za ta warware su aikata abin da yake zai warware taimamar,
لم تحرم عليه القراءة،
da karatun Ƙur'anin ba ta zamo ta haramta ba gare su.
كما لو اغتسل ثم أحدث.
Kamar da a ce mutum zai wanka daga janaba ko ta yi wanka daga jinin haira, sai kuma daga baya kari ya afku gare ta, a wato shi ma bai haramta ya ci gaba da karatun Ƙur'ani ba.
ثم لا فرق بين أن يكون تيممه لعدم الماء
Sannan ba bambanci tsakanin a ce taimama tasa ya dan rashin ruwa ta afku ne a halin zaman gida ko a halin tafiya.
في الحضر أو في السفر، فله أن يقرأ القرآن بعده
Yana da dama ya karanta Ƙur'ani bayan wannan taimama, ko da a ce alwalarsa ta warware ko taimama tasa za ta warware.
وإن أحدث. وقال بعض أصحابنا:
Wasu a cikin malaman mu Shafi'awa suka ce
إن كان في الحضر
idan a halin zaman gida ne ya iya sallah da wannan taimamar kuma ya karanta Ƙur'ani da wannan taimama, amma karanta Ƙur'anin da zai ya zama iyaka a sallah.
صلى به وقرأ به في الصلاة، ولا يجوز أن يقرأ خارج الصلاة.
Wasu daga cikin malaman mu Shafi'awa suka ce ba daidai ba ne wanda yake a halin zaman gida da ya rasa ruwan da zai wanka daga janaba ko ta rasa ruwan da za ta yi wanka saboda ɗaukewar jinin haira, a ce ta yi taimama, to a ce ta yi karanta Ƙur'ani da wannan taimamar in ba a sallah ba.
والصحيح جوازه
Amma zancen da ya fi inganci shine halaccin haka, kamar yadda muka faɗa a baya, domin taimama tasa ta tsaya matsayin wanka.
كما قدمناه، لأن تيممه قام مقام الغسل. ولو تيمم الجنب
Da wanda yake da janaba zai taimama sannan ya samu ruwa, ya ga ruwa, imaluhu da amfani da ruwan ya zame masa dole, to a sannan haramun ne ya ce zai karanta Ƙur'ani.
ثم رأى ماء يلزمه استئماله، فإنه يحرم عليه القراءة وجميع ما يحرم على الجنب حتى يغتسل حتى يغتسل.
Baki ɗaya abin da ya haramta ga mai janaba ya haramta gare shi sai ya yi wanka. Da can an ba shi dama ne saboda ya rasa ruwa, to amma yanzu tun da ya samu ruwa ai dole ya yi wanka.
ولو تيمم وصلى وقرأ ثم أراد التيمم لحدث
Da a ce zai taimama ya yi sallah ya karanta Ƙur'ani, sannan ya nufin ya taimama don wannan taimama ta warware, ya yi fitsari masalan, ko don wata farilla daban, tun da an ce ba a sallar farilla biyu da taimama ɗaya, ko da wani wannan, to duk dai da haka karatun Ƙur'anin ba ta haramta ba gare shi.
أو لفريضة أخرى أو لغير ذلك لم تحرم عليه القراءة. هذا هو المذهب الصحيح المختار.
Wannan shine masaba ingantacciya a bazzaɓe.
وفيه وجه لبعض أصحابنا أنه يحرم،
Amma akwai wata fuska a nan ga sashen malaman mu Shafi'awa cewa ya zama haramun gare shi, amma wannan fuskar rarrauna ce.
وهو بعيد.
أما إذا لم يجد الجنوب ماء.
Amma idan mai janaba bai samu ruwan da zai wanka ba, bai samu turɓa da zai taimama ba, to shi zai sallah dan alfarmar wakaci yanda yake, yanda Imam Malik ya faɗa ma kenan shi ma.
ولا ترابا فإنه يصلي لحرمة الوقت على حسب. وتحرم عليه القراءة خارج الصلاة.
Amma kuma haramun ne ya karanta wani abu daga Ƙur'ani ba a sallah ba.
ويحرم عليه أن يقرأ في الصلاة ما زاد على الفاتحة.
Wajen Shafi'awa suka ce kamar wannan wanda zai taimama ya wanda bai taimama ba yana da janaba, aka ce ya sallah da janaba, to a sallan ma wajibi ya tsaya a iyaka Fatiha, ya karanta abin da ya ɗoro akan Fatiha haramun ne.
وهل تحرم الفاتحة؟
Sannan ita kanta Fatihar ma a gane akwai saɓani. A ita ma Fatiha ta haramta gare shi a sallar, shi kenan a sallar sai dai a maimakon Fatiha ya ce subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar.
في وجهين.
Akwai fuska biyu.
أسو ما لا تحرم.
Fuskar da tafi inganci a wajenmu shine Fatiha bata haramta ba, bari wajiba ce.
بل تجب. فإن الصلاة لأن الصلاة
Li'anna salata, domin ita sallah ko ta kusa fa inna ne, to daidai ne shi ma fa inna salata, domin sallar ba ta inganta sai da ita.
لا تسوي إلا بها.
Wannan jumlar ya ake kiranta wajen malaman nahau? Irin wannan jumlar ya ake kiran irin wannan jumlar bayan wajen malaman nahau? An faɗi hukunci, ake so a kawo dalili akan hukunci. Ta zama wata irin jumla? Ana iya rabɗinta da li, ana iya rabɗinta da fa, a haɗa ta da jumlar da ta gabata. Ya ake kiranta? Ta'aliliya, jumla ta'aliliya. To waƙa ma jazat salatu, kamar yadda sallah ta halatta dan larura, ai karatun ma ya halatta.
وكما جازت الصلاة للضرورة تجوز القراءة. والثاني تحرم.
Fuska ta biyu shine cewa Fatiha ma ta haramta.
بل يأتي بالأذكار التي يأتي بها من لا يحسن شيئا من القرآن.
Bari a sannan sai ya zo da zikirai man la yuhsinu shay'an min alqur'ani, wanda aka ce wanda bai iya Qur'ani ba sai ya zo da ita a sallah.
وهذا فروع.
Wa hadhihi furu'un, wannan rassa ne da suka shafi fiqihu.
وهذه رأيت إثباتها هنا
Huna, amma na ga ya dace in tabbatar da ita a nan dan tana da rataya da abin da na ambata.
لتعلقها بما ذكرت،
Shi yasa na ambace ta muhtasaratan, a takaitowa.
فذكرتها مختصرة. وإلا فلا تتمات
In ba don haka ba, tana da ƙarashe, ba iyaka magana kenan ba, akwai kuma dalilai wanda yake an cikakken bayani a ciki a littattafan fiƙo.
وأدلة مستوفاة في كتاب الفقه.
Shi yasa aka iya komawa ga raura tasa a fiƙon Shafi'awa ko majmu'u nasa na sharhin Muhazzab, wanda shi a ciki yakan kula da fiƙon sauran masabobin, yana kula ma kuma da dalilan kowane ƙauli, wanda har aka ce majmu'u ɗaya ne daga cikin gaggan littattafai na musulunci guda huɗu. Yawa da shi majmu'u ɗin, da Tamhid na Ibn Abdulbarri, da Muhalla na Ibn Hazmin, da kuma Muguni na Ibn Qudama, wanda aka ce wanda ya karanta littattafan nan huɗu ya fahimce su, to aiko a iya cewa ya san mafi muhimmancin abu a musulunci. To Allah shi ne masani, Allah ya sanar da mu, Allah ya
الله أعلم.
آمين.
ba mu fahimta, Allah ya ba mu aiki da abin da muka fahimta.
آمين.
Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم.
صل على سيدنا محمد الفاتح المستقيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Karanta Fatiha.